Sunana Ibrahim Sani. Cikin yarda Allah, jiya Allah ya taimake mu sakamakon wannan kiraye-kiraye da muke da program da taimakon ku gidan Rediyon Freedom. Allah ya taimake mu, Maniru Babba abun da ya ji kiran mu, ya kawo mana transformer sabuwa fil. Da haka muna godiya, ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka gidan Rediyon Freedom. Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci, Allah ya ɗaukaka gidan Rediyon Freedom.
A cewar mazauna yankin 'Yan Kusa, yanzu haka fiye da watanni 5 kenan ba su da wutar lantarki tun bayan lalacewar da na'urar samar da lantarki ta yankin, wato transformer, ta yi, baya ga sauran matsalolin hanya da sauransu, kamar yadda guda daga cikin magidantan unguwar ya bayyana.
Ruwa na famfo wanda har yanzu bai ƙaraso mana ba. Duk da cewa mun yi yunƙuri a wannan koda ɗan kwamiti ne a yi, to kuma mun ji abin ya shallake aljihun mu. Batun matsalar wuta, ita ma mun yi namu iya ƙoƙarin, mun sai wayoyi da falafalai an sassa har wutar ta ɗan fara zuwa, to amma abin ya katse saboda transformer an mata yawa. Ita kanta waccan da ake amfani da ita yanzu ta tsaya. To yanzu gaba ɗaya dindin muke wajen sama wajen wata 5 ana ta fama a biya. Kuma wannan hanya da muke fama da ita wadda ta haɗe bypass da kan titin Kumbotso. Wannan hanya tana da matuƙar muhimmanci domin al'umma da yawa suna amfani da ita. Kuma ruwa ake shiga. Dama wannan titin da ya tashi daga kwanar Dawaki ya taho Diga already ya mutu wannan. Har gwanda ka bi ta waccan mara kyan ma da ka bi wannan.
A ɓangaren mazauna yankin Fandan kuma kusan haka abin yake, sai dai su a nasu ɓangaren matsalolin hanya ne suka fi ƙamari, don kuwa hanyar da ta tashi daga kan babbar hanyar Eastern Bypass zuwa cikin garin na Fandanka ba ta biyuwa.
Idan ka tsallako daga flyover za ka ganga kai Kumbotso, hanyar gabaki ɗaya ta lalace. Babban matsalar idan dare ya yi, saboda matsalar ruwan nan da yake taruwa, 'yan ƙwace a ƙwace wayan mutum, a tara mutum a ƙwace mai babur, a tara mata a ƙwace musu waya, ba abubuwan da ba ma samu. Mun yi yunƙuri wancan shekarar, muka tara kuɗi, muka je aka samo mota daga Remasa, aka sai ƙasa, aka zo aka dandaɓe ta, aka gyaggyara hanyar daga can bakin titi zuwa daidai masallaci. To amma saboda yau da gobe hanyar manyan motoci da suke wucewa da yanayin abubuwa ta ƙara koma gidan jiya.
Gaskiya muna cikin matsala ba ƴar ƙarama ba. Kusan wannan hanya ita ce hanyar da Kumbotso ta fi amfani da ita, wacce ta fara daga nan Fandanka zuwa titin Kumbotso da mutane suke wucewa. Yanzu ya kai ya kawo kwata-kwata ba a samun hanya ma. Su babur sai cicciɓawa ake ana ɗagawa, babu wata hanyar da za a iya wucewa gaskiya. Sai ta filayen mutane ake bi, su ma kuma ba sa so ake bi musu saboda lalata musu ake yi. Mace da ciki, mace da goyo su faɗa ruwan nan ba an yi yafi a ƙirga. Da magidanta sun fito za su fita kasuwa ko wata mu'amala, su ma suna faɗawa cikin ruwan ko mota da maƙale.
Sai dai ko da na tuntuɓi mai unguwar 'Yan Kusa Sabuwar Ƙofar Na'isa, Malam Ibrahim Sani, ya tabbatar da afkuwar matsalolin yankin na 'Yan Kusa, yana mai cewa dagacin yankin Malam Bala Isa ne ke gyara transformer duk lokacin da ta lalace, sai dai a yanzu gyaran ya ci tura.
Transformer nan ƙwaya ɗaya ce a garin 'Yan Kusa wacce take a ƙofar gidan dagaci, ita ce gaba ɗaya ta kewaye mutum daga nan har Gaida. Aƙalla ya kai gidaje sama da 2000 a wajen nan. Kuma transformer nan yanzu ma ta ɗauke gaba ɗaya. Daman wanda yake ƙoƙarin gyaran ta shine Malam Bala Isa, dagacin 'Yan Kusa. A gaskiya fi sabilillahi yayi iya ƙoƙarin sa akai, to yanzu abin har ya ci tura ma. Maganar wuta insha Allahu muna ganin cewar an gama ta zo ƙarshe, saboda mun samu bayani mai kyau daga wajen ɗan majalisar tarayya Maniru Babba Ɗan Agundi cewar wannan transformer da muke da matsala da ita ta ƙofar gidan dagaci za a ɗauke ta, za a kawo mana kuma sabuwa, ita ma kuma wannan za a gyara a nema mata waje. Kuma muna ƙara roƙonsa da cewar da Allah sauran matsalolinmu, tunda shine wakilinmu, da Allah a taimaka a zuwa ƙara duba mana, musamman hanyar nan da ta tashi daga bypass ta tafi cikin 'Yan Kusa. A wajen ya zama ruwa ne yanda ka san kogi haka wajen yake.
Mai unguwar ta 'Yan Kusa Sabuwar Ƙofar Na'isa ya kuma buƙaci gwamnati da masu hali da su tallafa wa unguwar domin shawo kan waɗannan matsaloli. Auwal Hassan Fage, Freedom Radio.